Isa Randawa.
'Yan sa kai sun kama matashi yana yi wa yarinya fyaɗe. Ƙungiyar sa kai a ranar Alhamis a jihar Rivers sun damƙe wani matashi mai shekaru 20 yana yi wa yarinya mai shekaru 16 fyaɗe. 'Yan sa kan sun kama matashin ne a lokacin da yake yi ma yarinyar fyaɗe a cikin wani kango bayan samun kiran mazauna yankin na gaugawa. A halin yanzu matashin yana hannun 'yan sanda, kuma za a miƙa lamarin gaban sashen bincike na musamman. An gano cewa an kama mutumin ne a yayin da yake yi wa yarinyar fyaɗe wajen ƙarfe 1 na rana. Mazauna yankin ne suka kama shi tare da abokanansa yayin da suka ja matashiyar budurwar cikin ginin, kamar yadda ya ce shugaban ƙungiyar 'yan sa kan Godswin Idoho. An kama wanda ake zargin tare da miƙa shi hannun 'yan sanda. Ohonyo ya sanar da Punch cewa jami'an sa sun gaggauta zuwa bayan rahoton da suka samu daga mazauna yankin. Ya ƙara da cewa yayin da aka miƙa wanda ake zargin hannun 'yan sanda, abokanansa sun tsere. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun dora, sai ku yi subscribing channel ɗinmu na Duniyar Labarai. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, mu kasance lafiya.